Saboda yunwa ta fito bakin titi kawai, ba tare da ta san inda za ta je ba.
Wani irin birki ya ja da ƙarfi wanda ya sa ta rintsa idanu tana salati. Yana fitowa ya fusgo ta, ya ɗauke ta da lafiyayyun mari, ya hankaɗe ta. "You are very stupid. Gidan uban wa zaki je a cikin daren nan da har kike shiga tsakiyar titi ba tare da kin damu da rayuwarki ba?" Yadda yake magana ya yi matuƙar firgita ta. A karo na farko da ta ji tsoron wani ɗan adam a rayuwarta. Jikinta babu inda baya rawa. A lokaci guda ta fita hayyacinta. Hannunta ya fusgo ya cilla ta mota, yana jin kamar ya yi ta dukanta har sai ta dawo hayyacinta. Cikin hotel ɗin ya kai ta a ɗakinsa. Dukkansu sun yi shiru, aka rasa mai ƙarfin halin fara magana. Da kansa ya ga dacewar ya kore shirin ta hanyar dubanta. "Ƙuruciyarki ta tashi a banza, kin ishe ni. Tun ranar da kika shiga rayuwata, kika dagula min duk wani shiri na. Me yasa ba za ki ƙyale ni in yi rayuwata ba? Kamar yadda kika tsani maza, haka ni ma na tsani wasu matan, daga ciki kuwa har da ke." Miƙewa ta yi tana jin ƙarin tsanar Dr. Bakori. Haka tana da na sanin kwanciyarta a asibitinsu. Da bata kwanta ba, da bata san shi ba. Yana zaune yana kallon ta har ta kusan ƙofa, jiri ya kwashe ta, ta zube a nan. Riƙe ta yayi yana jijjiga ta. Gashi dai idonta a buɗe suke, amma babu bakin magana. Hawaye kawai ke zuba daga idanunta. Har yanzu raɗaɗin marin da ya yi mata ya gaza barinta. Haka suke maza, ba su da tausayi. Babban burinsu su ganka a cikin matsala su ƙara maka wata. Ya fahimci akwai yunwa a tare da ita, don haka ya ɗauko mata ragowar kaza da madara a gabanta ya tura mata. Ba ta da wani zaɓin da ya wuce ta ceci cikinta da ke barazanar tsinka mata 'yan hanji. Shiru ya yi yana kallon yadda take cin kazan kamar tana cin magani. 'Yan yatsunsa ne kwance a fuskarta. A take nadamar abin da ya yi mata ya shige shi. Tana gama ci ta kalle shi ba tare da ta yi magana ba. Da hannu ya nuna mata hanyar banɗaki, ya kwantar da kansa a bisa kujera. Har ta gama kintsawa ta zo ta tayar da sallah a daddumar da ta gani. Ta jima tana addu'a. Hakan ya sa ya yi ta mamakin yadda ta ƙasƙantar da kanta a gaban mahaliccinmu. Kawar da kansa ya yi yana tunanin ta yadda za a yi su kwanta a ɗakin nan. Miƙewa ya yi ya ɗauki filo ya nuna mata gadon da hannu. Babu musu ta hau, shi kuma ya sa filo a doguwar kujerar ɗakin. Gaba ɗaya suna fuskantar juna, hakan ya sa suka kafe juna da idanu, kowanne da irin abin da yake saƙawa a zuciyarsa. Har yanzu yatsunsa suna kwance a fuskarta. A hankali ya tashi ya ƙaraso kusa da ita sosai ta yadda tana iya jin hucinsa. Tsoro ya sa ta rintsa idanunta gaba ɗaya. Dama ba ta yarda da shi ba, ta san za a rina. Idan kuwa Dr. Bakori ya karɓe mata budurcinta, babu shakka sai ta kashe shi da hannayenta. Shi kuwa ya kwatanta kai hannu fuskarta ya kai sau uku yana janye hannayensa. Girgiza kansa kawai ya yi tare da yin magana a kan fuskarta. "Sorry Minal, ban mare ki da gangar ba. Na mare ki ne saboda ki dawo hayyacinki." Sake rintsa idanu ta yi, hawaye kawai take fitarwa. A hankali shashsheƙen kukanta ya dinga fita, yana cin nasarar tarwatsa duk wata natsuwa da ta rage masa. Tashi kawai ya yi ya koma mazauninsa. Duk da barci yake ɓarawo, ya kasa sace kowanne daga cikinsu. Tunani ne fal a cikin zuciyoyinsu. Dare ya tsala, wuri ya yi tsit, babu abin da kake ji sai kukan tsuntsaye. A irin wannan lokacin kowane bawa da abin da yake yi, sai dai mafi rinjayen mutane sun riga sun yi nisa a cikin barcinsu. Dr. Bakori yana ɗaya daga cikin sahun ƙalilan ɗin mutanen da barci ya kasa cin ƙarfinsa. Sallah kawai yake yi yana neman tsari daga aikata wani mummunar aiki. Alwashi ya ci, gobe ba zai halarci asibitin ba, kai tsaye zai mayar da ita Kano. Yarinyar ta yi ƙanƙanta da shiga irin wannan matsalar. Da asuba yana son ya tashe ta, amma ya kasa. Jikinta ya bi da kallo, gaba ɗaya sun kumbura, tana da buƙatar ya duba lafiyar ta tukunna. Katifar yake bubbugawa, amma sam bata ji ba. Filon da ta yi matashi da shi ya fizge, hakan ya sa ta motsa. Idanunta a rufe take karanto addu'ar tashi daga barci. Ta ɗan burge shi, don haka ya yi magana cikin ɗaurewar fuska. "Ki tashi ki je ki sallah." Babu musu ta yi ƙoƙarin tashi. A lokacin ne doguwar rigar da
Ainihi ita ce a jikinta ta je kanti ta siyo riga da wando, ta zame gaba ɗaya, cinyoyinta suka bayyana. Wani irin shocking ne ya jawo shi da ƙarfin tsiya, baya son ko kaɗan yarinyar ta fahimci zai iya jin sha'awarta, don haka ya yamutsa fuska kawai ya miƙe, yana jin yanzun nan zai raba yarinyar nan da ɗakinsa tun kafin ta jawo masa tarin matsaloli. Sai da ta yi wanka sannan ta yi alwala, tana fitowa babu shi a ɗakin. Cikin sauri ta shirya ita ma ta sa kai ta fice, jikinta na rawa. Ta gwammace ta yi rayuwa a cikin daji da ta zauna kusa da danginta ko kuma namiji. A gabanta ta gan shi, hakan ya sa hanjin cikinta kaɗawa. Fuskar nan tasa sam babu walwala. Na san za a yi hakan ai, koma ciki ko yanzun nan in kakkarya ki. Babu musu ta koma, a gurguje ya kintsa, ya ce ta zo su je. Tunda ta shiga mota babu wanda yake cewa ɗan uwansa wani abu, haka ko kallon inda take bai yi ba, tuƙinsa kawai yake yi. Ganin ya nufi hanyar Kano ya sa ta rintsa idanunta tana tsine masa. Bai dire ta a ko'ina ba sai a cikin farfajiyar gidansu. Bayan mai gadi ya buɗe masa gate, sallama ya yi aka amsa tare da bashi izinin shigowa. Minal ce a gaba, Dr. Bakori yana biye da ita. Idanun Hajiya Salma ya kumbura saboda tsananin kuka, tana riƙe da carbi tana ja. Ganin Minal ya sa ta taso cikin sauri ta rungume ta tana kuka. Minal, me yasa za ki yi min haka? Sakamakon ƙaunar da na nuna miki kenan. Ina kika taɓa ganin inda uwa ta guji 'yarta akan wani dalili? Minal, ina kika je? A ina kika kwana? Ban yi barci ba jiya. Tana maganar ne cikin matsanancin kuka tare da shafa ko'ina na jikinta tana dubanta. Dr. Bakori ya kafe hannayensa yana ganin tsantsar ƙaunar da ke tsakanin uwa da 'yarta. Minal dai bata yi magana ba sai kuka da dana sani kawai take yi. Sai yanzu Hajiya ta dubi Dr. Bakori, haka kuma ta gane shi wanda ya fasa auren Salma ne, haka kuma shi ne ya duba Minal a lokacin da bata da lafiya. Juyowa ta yi sosai cikin kuka take tambayarsa inda ya samo Minal. Ajiyar zuciya ya ƙwace masa. Umma, ba wannan ne abin damuwar ba, ga Minal na dawo da ita, ki sake sa ido a kanta, ni na tafi, sai wata rana. Gaba ɗaya suka bi shi da kallo har ya ɓace wa ganinsu. Dr. Bakori kuwa yana ajiye ta ya kama hanyar komawa Kaduna don gabatar da abin da ya kai shi. Minal ta shige ɗakinta tana tuna kangon da ta so ta kwana, Allah bai yi ba. Lokaci zuwa lokaci Dr. Bakori yakan faɗo mata a rai. Kwana biyu Minal ta ɗan warware, tana kwance babu alamun za ta je ɗaurin auren Khadija kamar yadda ta yi mata alƙawari. Halima ce ta shigo tana dubanta da mamaki. Tashi mu je gun bikin mana. Minal ta ɗago cikin sanyin jiki ta ce, Halima ki je don Allah, bana jin daɗi ne. Halima ta harare ta, Malama ki tashi kawai mu je, wallahi ba za ta ji daɗi ba. Dole Minal ta miƙe ta sauya kaya zuwa ankon bikin. Foda ta shafa sannan ta sa man baki. Gaba ɗaya ƙawayen an haɗu ana ta hira da iface-iface. Khadija dai ji take kamar duk duniya babu wanda ya kai ta dace. Minal tana jin yadda ƙawayen suke kururuta kyan mijin Khadija. Murmushi ta yi ta ce, idan namiji ne sai ya mayar da ke abar kwatance. Idan namiji ne a daren yau idan aka kai ki gidanki za ku fara samun matsala. Maza gaba ɗayansu ba su da gaskiya, babbar damuwarsu su kashe rayuwar mata. Minti 30 kacal ya rage Khadija ta amarce, don haka rawar jikin da take yi a farko ya ƙaru. Duk inda ta gilma sai an ce masha Allah. A wannan lokacin ne ango ya aika a kira masa amaryarsa a falon mahaifinta. Haka tana shiga ta ci karo da maɗaurin aurenta suna magana da Ahmad, mutumin da take ganin ba ƙaramin sa'a ta yi ba wajen samunsa. A wannan lokacin ne kuma Minal ta ɗauko ƙaton gift ɗinta da niyyar ta kai wa Khadija bayan an nuna mata falon da take. Tana shiga falon a daidai lokacin da ta ji muryarsa yana magana. Ki yi haƙuri Khadija, ba zan iya auren ki ba, na fasa auren, haka na bar maki duk wani abu da na kashe maki. Abin da ta riƙo a hannunta ta saki a ƙasa suka watse. Gaba ɗaya suka juyo suna dubanta, shi kansa ya shiga ruɗu ganin Minal a wurin bikin. Khadija ko sulalewa ƙasa ta yi ta zube a gurin. Har ya juya zai tafi ya ji an riƙe rigarsa.
Mugu azzalumi, ka jira ka ga ƙarshen ka. Ban san kai ne mijin ba, da tuni na ankarar da ita kuskuren da take shirin yi, da na gaya mata angonta yana fasa aure ne a duk lokacin da ya dubi agogo ya ga saura minti 30 a ɗaura. Insha Allahu yadda ka yi wa ƙannen wasu sai ka tarar da mafi hakan a cikin gidanku. A fusace ya ce, "Amin, idan ƙanwata ta kasance mai irin halin Khadija da Salma, zan yi addu'ar hakan ya faru. Sai an jima." Minal ta kwantsama ihu kamar mai aljanu ta sake riƙe rigarsa. "Bai kamata ka tafi ba, tsaya ka jira a gama yi wa gawar wanka, a shirya ta, ka yi mata rakiya zuwa ɗakin da ya fi ɗakinka." Ganin tana tara masa jama'a ga Khadija kwance a sume, ya sa ya yi saurin ficewa daga gidan. Mahaifinsa ya kira ya ce kada su ƙarasa gidan su Khadija don ya fasa auren. Abbansa ya dinga girgiza kai kawai, ya kira ƙaninsa ya ce kawai su juya gidan bikin nan an fasa. Alhaji Sammani ya zaro idanu yana salati, babu wanda ya iya furta komai har aka iso gida. Abin mamaki Dr. Bakori ya riga su shigowa gidan, domin babban falo ya shige ya zauna tare da dafa kansa da ke barazanar barin jikinsa. Da a ce zai iya rikiɗewa ya koma mace ya yi kukansa kamar yadda ya ga Minal da Khadija suna yi, tabbas da zai samu sassaucin abin da yake ji a tsakiyar ƙirjinsa. Me yasa duk matan da zai aura sai Minal ta san su? Amsar ita ce saboda halayyarsu iri ɗaya. Zai iya rantsewa Minal ta kirki ce a kan Salma da Khadija. Me yasa baya tashi sanin komai sai ana gab da ɗaurin aurensa? Waye zai yi masa uzuri? Ya zama dole ya jingina aure. Ya zama dole ya tsani duk wata 'ya mace. 'Yan uwansa ya gani rai ɓace, yayansa da suke uba ɗaya. Saminu yana shigowa ya ci kwalar rigarsa yana dubansa rai a ɓace. "Kai wani irin mahaukaci ne? Me kake taƙama da shi kake raina 'ya mace? Kyau, kuɗi ko kuwa gadara ce da nuna 'ya mace ba kowa ba ce? To wannan 'ya macen da kake rainawa, kake ɗaukar ta a banza, ita ce ta yi naƙudarka, ita ce ta kawo ka duniyar da kake gadara a cikinta, ita ce ta yi rainonka cikin wahala, daga ƙarshe ita ce ta baka tarbiyya, ta wanke ka har ka kawo wannan matsayin da kake ciki. Daga yanzu babu wani wanda zai sake zuwa nema maka aure, bare ka sake fasawa a cikin minti 30." Dr. Bakori ya fusge kansa cikin jin ɗacin maganganun Saminu, kasancewar a tsakaninsu ba wata tazara ba ce, yana wani irin huci. Ji yake gaba ɗaya ya rasa natsuwarsa. Yau yana jin ya zama dole ya fallasa wa kowace mace asiri idan har yana buƙatar a wannan karon ya sake samun uzuri. Baya ƙaunar a yi masa kallon mara tausayin mace. Baya son a karo na biyu kalaman Minal akan ɗa namiji su tabbata. Yana son ya ƙaryata zancenta akan maza, amma ta yaya? Bayan a gidansu ma an daina yi masa uzuri, bare har a kai ga yarinyar da a gabanta ya fasa aure biyu a cikin mintunan da ba su wuce 30 ba a ɗaura. "Saminu, ka daina gaya min kalaman nan, ya ishe ka. Ta yaya kake zaton za ka fi ni tausayin 'ya mace? Ba na yin abu haka kawai tun ina ƙaramina, kai ka sani. Haka ban taɓa aikata kuskure da gangar ba. Da wahala in aikata abu ka bincika ka gani ne ni ne bani da gaskiya. Daga ƙarshe ina roƙon Allah idan ni ne na zalunci Khadija da Salma, Allah ya hana ni kwanciyar hankali tun a duniya. Allah ya haɗa ni da duk wata Saukan marin da ya ji a kuncinsa ne ya hana shi ƙarasa zancensa. Mahaifiyarsa ce ta ɗauke shi da mari, abin da tun da yake bai taɓa gani ba. Lallai yau ya kai mahaifiyarsa ƙarshe, baya son ya ga ba daidai ba a rayuwarsa, don haka ya durƙushe a gabanta ba tare da ya iya sake furta komai ba. "Ko me Khadija ta yi bai kamata ka fasa aurenta a irin lokacin da ka fasa auren 'yar uwarka. Me yasa sai mun tara jama'a sai ka watsa mana ƙasa a idanu? Idan yau Khadija karuwa ce, na baka izinin ka auro ta, domin ana zuwa gidan karuwai a samo mace a aura kuma a zauna lafiya. Umarni nake baka, ka koma ka karɓo matarka." Miƙewa ya yi da ƙwarin gwiwa da nufin tafiya ya aiwatar da umarnin mahaifiyarsa. Ba zai taɓa saɓa mata ba, ba zai ga daidai ba muddin ya ce zai kuskure wa aikata umarninta. Tafiya kawai yake yi, amma a zahiri ko tuƙin ba zai iya ba. Yana kaiwa bakin ƙofa jiri mai ƙarfi ya kwashe shi, ko kafin a kawo masa ɗauki har ya shimfiɗe a ƙasa. Turƙa shi. Duk bala'in da zai iya kai Ahmad irin wannan yanayin da yake ciki a yanzu ba ƙaramin dalili ba ne. Mutum tsayayye yau shi ne a kwance kamar gawa.
Babu wanda bai yi kuka a cikin ɗakin ba, hatta mahaifinsa sai da ya dinga zubar da hawaye. Cikin abin da bai wuce minti 30 ba aka isa da shi asibiti, wanda a lokacin ne aka iso da Minal. Kamar a tsakiyar kansa yake jin maganar abokin aikinsa, "Baiwar Allah, na gaya miki likitan da zai iya shawo kan matsalar 'yarki, ga yi nan a kwance bai da lafiya, ki daina haɗa ni da abin da ya fi ƙarfina, please." Buɗe idanunsa ya yi da ƙyar yana duban yadda Umma take kuka kamar an ce mata Minal ta mutu. A zuciyarsa yake jin shi ne silar komai, ya zama dole ya taimaki rayuwar Minal. Tashi ya yi da ƙyar yana zare ƙarin ruwan da aka sa masa. Dr. Yahuza ya yi ƙoƙarin ya taimaka masa, ya dakatar da shi da hannunsa ɗaya. Cikin dauriya ya ce, "Mu je ka taimaka min in duba ta." Babu musu suka miƙe. Umma tana biye da su a daidai bakin ƙofar shiga ya ɗan juyo. "Umma, ki yi haƙuri ki ɗan jira mu." A yadda Dr. Bakori ya ga jikin Minal, abin ya firgita shi. Dole ya nemi taimakon wasu likitocin suka taru a kanta domin ceto rayuwarta. Da sambatu ta farfaɗo, mugu azzalumi, sai Allah ya saka mata. Kuka take yi wanda ya hana jininta da ya yi mugun hawa sauka. Dole aka haɗa da allurar bacci. Ajiyar zuciya ya yi mai ƙarfi a lokacin da Minal ta saki hannunsa da ta riƙe. Wannan ke nuna barcin ya kwashe ta. Dafa kansa ya yi yana jin ɓacin rai a zuciyarsa. Yana fitowa ya haɗu da 'yan uwansa da suka zo duba jikinsa. Dubansu ya yi ya ga babu ummansa, don haka ya ce, "Mu tafi kawai, na samu lafiya." Gaba ɗaya suka koma gida. Malam Adamu ya samu da iyayensa, abin ya bashi mamaki. Khadija tana zaune a ƙasa tana sharar hawaye. Ya so ƙwarai ya wuce su ya shige ɗaki, sai dai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Komawa ya yi ya zauna yana sunkuyar da kansa. "Malam Adamu, na ji dukkan bayaninka. Ahmad ɗana ne kuma na isa da shi kamar yadda ka faɗi, amma ni ba zan taɓa yi masa auren dole ba. Shi ya ga ‘yarka ya ce yana so, yanzu kuma ya ce ya janye. Kawai mu yi fatan Allah ya zaɓa musu dukkan abin da ya fi zama alkhairi." Khadija ta ɗago tana duban Dr. Bakori, wanda ta yi matuƙar takan sa'a ita yake duba. Da gudun gaske ta janye idanunta. Kasancewar jarumi kaɗai ke juran haɗa idanu da shi, miƙewa kawai ya yi ya shige ɗakinsa. Haka Malam Adamu ya tashi jiki babu ƙwari ya fice da ‘yarsa. A tsakiyar ƙaton ofis ɗin yake kaiwa da komowa, ji yake kamar ya fi kowa matsala.
Babban burinsa Minal ta farka ta bar asibitin nan tun kafin zuciyarsa ta yi bindiga. Ya rasa dalilin da ya sa ya kasa aiwatar da komai. Babban damuwarsa yadda jama'a suka fara yi masa kallon ƙaton mayaudari. Duban agogo ya yi, ƙarfe 12n dare. Ya tabbata ko Minal bata farka ba to tana gab.